تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi na wannan gida mai albarka mai suna Alfirdaus, Allah ya samu a ciki, alhazai da suka yi doguwar tafiya daga jihohi daban-daban zuwa wannan ƙasa mai tsarki da kuma wannan gari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, garin annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Barkanmu da zuwa da kuma iyayen manya-manyan malamai, a babban shehin malaminmu kuma jagora Sheikh Muhammad Nasir, Allah ya saka masa alkhairi da kalimatuhu at-tayyiba, da kuma takwarana mai sunana, yayana kuma malamina da ya ta fafatawa tun ɗazu, ina can na makale ina ta jin abubuwa duka. Allah ya saka muku da alkhairi. An yi maganganu masu daɗi kuma cikin natsuwa. Fata na alhazai sun ji kuma Allah ya ba su ikon aiki. Su kuma 'yan uwa coordinators na wannan hukuma ta alhazai ta NAHCON da suka himmata ƙwarai wajen zaƙulo malamai a tashe su daga bacci zo su yi ta wa'azi su faɗakar da alhazai. Allah musu albarka, Allah ya saka musu alkhairi. Ba a taɓa yin aikin hajji ba ilimi ba, ba a taɓa yin aikin hajji ba nusantarwa ba, ba a taɓa yin aikin hajji ba tare da an faɗakar da mutane ba. Manya-manyan malamai sun zo wannan aiki sai da suka nemi a nuna musu kyawawan misalai. Ana ba da misali a cikin tarihin babban malami mai risala Abu Zaid al-Qayrawani rahimahullah. Kun ga dai shi yayi risala, kun san matsayin risala da girman risala. Amma a tarihi da ya zo aikin hajji sai da wani abu ya dan makale masa, ya tambayi wani ya ce wai nan kam ina ne, ko kuma ina ne wuri kaza. Ya karanta a littafi, ya karantar, ya haddace littafi, ya san mazahibu, ya san aqwalul ulama, ya san ikhtilafat da ittifaqat gabaki da ittifaqiyat duka, amma sai da ya zo ya tambaya. Abun mamaki, alhaji ya zuba waɗannan miliyoyin kuɗi, ya kwanta a ɗaki yana bacci, yana tsammanin wannan aikin zai zo masa haka kawai ba tare da ya tambaya ba. Babban malami Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti mai littafin Adwa'ul Bayan, tafsirin Alqur'ani ne, shi ma yana da littafin Rihla da ya yi akan aikin hajji. Ya zuba ilimi da yawa a ciki, amma a ciki yana bayani shi kansa sai da ya zo ya tambayi wasu abubuwa bai san da su ba. Ya rayu a garin nan, ya yi karantarwa a wannan masallaci na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ko mu ɗin nan da muke zuwa yanzu muke ta karantar da ku, akwai wuraren da in mun zo mu ma bata muke, sai an nuna mana wurin. Haka aikin hajji ya gada. Baran can na jagoranci wata tawaga wajen sama da mutum wajen kusan 60-70 suka bi ni suna ganin malami. Da muka yi ta kewaye a wani wuri sai da 10 dare ta kai ba mu kai tantin mu ba. Duk mun bata, mun gaji, saboda wuri duniya ce. So abin yana buƙatar taujihi da faɗakarwa. Ku yi haƙuri da Allah ya ba ku dama kuka zo ka saurari waɗannan malamai, ko kalma ɗaya biyu ka ɗauka, Allah sa albarka. Ni bayanai na a gurguje zan yi, saboda na sa akwai tambayoyi kuma sauran malamai ma za su ɗan ƙara bayani. Abu na farko shine akan abin da ya shafi Madina da zaman Madina. Kawai abin da na so in faɗa mana a hadisi guda na farko shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa wa sahabbai lokacin da aka samu matsaloli da zafi yayi yawa a Madina, yunwa yayi yawa a Madina. Wannan Madinan da kuke gani, akwai lokacin da aka zo zafi, wahala ta sa mutane ba sa iya zama. Aka yi ta annoba da ciwuka da cututtuka a wannan gari. Manzo Allah ya ce wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Madina ita tafi alheri gare su da sun sani. Kun san magana Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato ana aiki da ita har duniya ta tashi. Yanzu ma sai ka gaya wa alhaji.
Yanzu ma sai ka ce da shi wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Madina alheri ce gare su da sun sani. Kuma har yanzu kun ga akwai Makka, akwai Madina. Na'am, a Makka ake aikin hajji, ake dukkan ibadu da ake yawanci na aikin hajji. Amma wallahi daɗin zama da sauƙin ibadar, wallahi Madina nan tafi. Yanzu kuna nan Madina, da an kira sallah za ku yi tab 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 ku je masallaci ku yi sallah. To ba lalle in kun je Makka ba, ba lalle Makka ka iya zuwa sallah biyar ka je ka dawo daga ɗakin ka ba. Sai dai ka tafi ka yi ne a can, ko ka raba yinin gida biyu. In abin da ya shafi abinci ne ko tsadar abinci ko mu'amala ko zirga-zirga, wahala ta fi a Makka. Sannan aikin da yawa ya fi a Makka. Amma albarkacin kwanciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a nan, motocin garin ma, rashin hayaniyar garin ma, wallahi Madina ta fi. A ɗalibai nan da suke karatu a nan za su gaya muku nutsuwar ta wuce inda kuke tsammani, saboda ma'aiki yana kwance a wannan wuri. Har yau Allah ya tsare wannan wuri daraja da matsayi. To me yasa ake gaya wa alhazai falalan wannan gari? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya ce wannan gari ya mai da shi harami tsakanin Ayr da Saur, wuri ne mai alfarma, shine harami din ai. Haramin Makka, haramin Madina, ai wuri ne mai alfarma, wuri ne mai matsayi. To duk wurin da yake yana da alfarma kuma yana da matsayi, kenan ya kamata mu yi ƙoƙari mai mu kiyaye masa alfarmarsa da darajarsa. Ba a zubar da jini, ba a aikata saɓo, ba a ta'addanci, ba a barna, ba a dukkan wani abu na fasikanci, ba a so ai. Ya ku yan uwana alhazai, kullum ana faɗakar da ku ku gane falalar wannan gari saboda darajar annabi da yake kwance a wannan gari sallallahu alaihi wasallama. Ba mu yi kanmu adalci ba idan muka zo wannan gari, muka zo muka rikide, muka yi ta aikata abubuwa marasa kyau. Bai da kyau. Da kunya ka je ka haɗu da manzon Allah ka ce ka zo garinsa kana rasa sallah a masallacinsa. Da kunya a gare ka a ce ka zo garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an zo ana raba ka faɗa da wani, kai da ka zo neman aljanna, kai da ka zo ibada. Da kunya a ce ka zo garin annabi ka cuci wani, ka samu wani gara cikin alhazai wanda bai gane ba ka zalunce shi. Da kunya a ce kin zo wannan ibada kina tafiya kina bayyana tsiraici. Abin tausayi zaka ga matanmu alhazai wasu wai yanda suke zama a Najeriya suke yawo ba hijabin kirki, ba lulluɓe jiki, haka za ga mace tana fita wannan kafaɗarta a waje, ta yafa ɗan gyalenta wai za ta shiga masallacin Annabi. Saboda ba a yi magana ko ba a miki wa'azi ba, ba a ce mai komai ba, ya kamata ki ji kunyar ce akwai ma'aiki a wannan wuri. Da ziyaru da kuke zuwa na kabarurruka da wurare masu alfarma. Da haka lalle sai mutum ya kimtsu ya kama jikinsa. Ba wuri ne da ake wasa ba. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Innal ladina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Ubangiji ya gaya mana ana hatta daga sauti a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko a inda annabi yake, ba a daga sauti, ba a hayaniya. Yanzu ba ku bai ishe ku darasi ba, ku duba masallaci na ɗaukan mutane miliyoyi sama da ƙasa, amma mala haka zaka shiga masallacin nan ka ji shiru, duk taurin kan mutum in ya zo sai ya nutsu. Albarkacin Annabi Muhammad ɗin ne sallallahu alaihi wasallama yana kwance a wuri. To kai sai ka zo kai hayaniya, kana surutu, ana karatun Qur'ani kana daga sauti. Wasu baƙi ne suka zo fa, Umar ya ji suna ɗaga sauti suna hayaniya a masallaci, ce kai, ya ce a kira su. Suka zo, ya ɗauki sanda zai buga musu, ya ce min aina antuma, daga ina kuke? Ɗaya ce daga ƙauye kaza, ɗaya ce daga ƙauye kaza. Ya ce lau annakuma min ahlil baladi, da ku ƴan gari ne, da sai na yi muku duka, sai na buga ku. Ya za ku zo kuna ɗaga sautin ku, annabi yana kwance a nan? Malamai suka ce alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye da bayan ya bar duniya duk ɗaya ne, tana nan. Ba a ɗaga sauti a wurin masallacin nan gaba ɗaya, garin gaba ɗaya yana da alfarma ta sani. Kar kai mamaki inda kake zirga zirgan lokacin annabi yana raye yayi ta zirga zirga ya je ya dawo aure. Kar kai mamaki. Nan aka nuna mana wani hotel a nan bayan ku nan kaɗan, gidan Sayyidina Usman ne, an sa Waqfu Usman bin Affan, gidan Sayyidina Usman, wakafin Sayyidina Usman Ibn Affan. Tun wancan lokacin sun tsare a tarihi har yanzu. Rijiyar da aka ce manzo Allah yana shiga ya je huta a wannan ainihin wato lambun, da rijiyar da komai duk tana nan a nan cikin harami, gini ya shigo gurin. Duk wuraren tarihi nan duk suna nan. Ina tunatar da ku Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya haramta wannan gari, ya bashi alfarma, ya ce kamar haramtu almakkata, kamar yadda ya haramta Maka ko Allah ya bawa Makka alfarma, to ita ma Madina tana da alfarma. Da haka a taƙaice ku kiyaye alfarmar wannan gari Ta hanyar yin ibada a ciki, dan shine ma'anar zuwa gurin. Ka zo wannan masallaci, ka je ka yi sallah, ka yi nafilfili, ka duba saboda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa. Malam, duba inda za a je rauda, inda ya ce ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, dausayi na gidan aljanna, wurin gidan aljanna, layi ake bi, layi ake bi, ana booking don a shiga, saboda matsayin wurin da darajar wurin da ɗaukakar wurin. Kai kuma ka zo kana rayuwa baka ma damu da ka je ba. Ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duba duk duniya ce take zuwa. Wani ya tafi yana kuka, wani ya tafi yana zubar da hawaye, wani ya waiwaye yana hawaye, saboda tuna darajar garin da darajar wurin da matsayin wanda yake kwance a wurin. Haka duka waɗannan ya kamata alhaji ya rinka istish'arin su, ya rinka jin su a ainihin wato zuciyarsa, kada ya bari wannan falala ta son annabi da ƙauna annabi sallallahu alaihi wasallama ta kubuce masa. Kuma gashi ya zo garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A hadisi ya zo annabi ko tafiya yi, idan ya zo zai dawo, sai ka yana cewa sahabbai: "Hadihi Taba, hadihi Taba, almadina, Yasriba, almadina." Idan ya zo zai zo garin, sai garinsa ne fa, amma ya zo dawowa yana shauƙin garin, yana ga can Madina, yana farin ciki, ga can Madina, wannan ita ce Madina, ga can Madina da sauransu, saboda yana son garin. Riwaya ta zo sahihiya, ko dujal ne in ya zo bai isa shigo gurin nan ba. Dujal, dujal dai mai zaga duniya, ba inda bai zai shiga ba a duniya, zai zaga duniya gaba ɗaya kwana 40. Amma in ya zo an qabul Madina, zai tarar da mala'iku a ƙofofi na Madina sun kewaye Madina da makamai, suna jiran ko zai shigo. Wallahi ba zai iya shigowa ba saboda albarkacin wannan bawan Allah da yake kwance a wannan wuri. Ashe gari ne mai daraja, ashe gari ne mai matsayi, ashe gari ne mai ɗaukaka. To aka ce yaya rabon dujal kuma? Aka ce duk wanda yake rabon dujal, idan ya zo ɗin sai ya fita da sunan zai je yi kallo, in ya fita kuma ba zai dawo ba. Amma duk wanda yake bawan Allah ne, masoyin annabi ne, mai bin addinin annabi, mai bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mai rayuwa yana so ya ga yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yana tare da shi. Garin yana da falala, yana da matsayi ƙwarai da gaske. Shi yasa kwanakin da ake bayarwa ma sun yi kaɗan. Mutum ya je waɗannan kwanaki ya tafi sun yi kaɗan. To amma ba yanda za mu yi haka akai. Da ƙarshe, kamar yadda aka yi bayani cewa babban abin da yake gabanmu shine abubuwan nan masu muhimmanci. Ziyara a garin Madina, malam ya yi bayani akan ziyara. An gaggaya mana ina da ina ya kamata mu je ziyara, kuma ya kamata mu kula da su, kuma kar mu je mu yi abin da ba shari'a ta ce mu je mu yi ba. Kar ku manta da ziyartar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ziyartar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama da gaida waɗannan bayan Allah suke tare da shi, Abubakar da Umar. Sallah a masallacin Annabi ta farilla, samun shiga rauda in an samu dama, saboda akwai wuri ne wanda yake dausayi ne na gidan aljanna, in dai an samu dama a shiga. In ba a samu dama ba, ko ina ma ka je kai sallah, ka nuna Ubangiji ka yi iya abin da zaka iya. Akwai makabartar Baqi'a. Wannan makabarta suna na Aisha, su sauran su sahabbai, Sayyidina Usman da manya-manyan bayan Allah. Wannan Baqi'a da kuke gani dai ana layin shiganta, duk suna kwance a wurin. Manya-manyan sahabbai suna kwance, ya kamata a je a yi musu gaisuwa: "Assalamu alaikum ahlad diyari min almu'minina wal muslimina wa inna insha Allah bikum lahiqun." Ka shiga ka zagaya kai ibra, kaga bayan Allah suna kwance akan duwatsu, ga zafin rana, ko bishiya ɗaya babu. Ayyukansu na alheri shi yake musu inuwa, suna kwance a wannan gurin. Ka tuna cewa dole tunda waɗannan bayan Allah suka mutu suka kwanta, wallahi kai ma sai ka mutu. Duk yanda ka daɗe a duniya, wallahi tunda ka kawo musu ziyara, kai ma wata ran sai an kai ma ziyara. Ga Uhud inda aka yi yaƙi, aka gwabza tsakanin auliya'ullah da kuma a'da'ullah, maƙiya Allah da masoya Allah, aka yi ta bugawa. Ga filin yana nan, ga inda aka yi manzon Allah rumfa a Uhud, ga inda aka kashe su Sayyidina Hamza, ga kabarin Sayyidina Hamza, ga kabarin wani mutum 70 a wannan rana guda a kashe su. Baban Jabir dan Abdullahi, Jabir bin Abdullahi, Abdullahi bin Haram, aka ce bayan shekaru ruwan sama aka yi sai zo ya kwashe wannan makabarta ta Uhud. Kaburruka suka buɗe, daga cikin kaburrukan da suka buɗe akwai baban Jabiru. Wallahi a riwaya aka ce yanda aka binne shi a ranar da aka binne shi da likkafani da jinin da yake jikinsa, haka aka tarar da shi, ko canja bai ba. Manzo Allah ya ce ku ɗebo ƙasa ku zuba masa, ku ƙyale shi haka. Waliyan Allah, bayan Allah na ƙwarai suna kwance a wannan guri. Me za ku in kun je ku yi musu addu'a? Assalamu alaikum ahlad diyari minal mu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Ai musu addu'a, Allah ya girmama su, Allah ya ƙara musu daraja, Allah ya ƙara musu matsayi, Allah ya ba mu kyakkyawan makwanci kamar yadda ya girmama su. Ga masallaci na Quba, manzo Allah ya ce man tatahhara fi baitihi thumma ata masjid Quba'in, wanda ya alwala a gidansa. Malaman fiqh suka ce daga cikin ma'anar hadisin, kayi alwala a gidanka sannan kuma ka je masallacin Quba. Idan ka je masallacin Quba ko kika je masallacin Quba, zuwa kawai wannan masallaci Allah zai baka ladan umra. Malam, dubo ta umrar da ba sai ka yi biza ba, dubo ta umra da zaka same ta bi balash. Ya tabbata hadisi manzo Allah sati sati ko kwanaki kaza yana kai ziyara wannan masallaci, kai raka'a biyu, kai addu'o'i, ka tuna cewa shine masallacin farko da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya fara yin salloli, ya ɗebi kwanaki kafin ya zo gina wannan masallaci. Ana so kai alwala daga gidanka ka je, in baka je ba gobe ka je. Waɗannan wurare duk ana so a je a yi ibada, a roƙi Allah, a yi addu'a kamar yadda shari'a ta ce mana. Akwai sauran wurare da ake zuwa, mutum zai iya zuwa don buɗe ido, Masjidul Qiblataini, wannan gani ne na tarihi, mutum ba za a hana shi ya je gani ba dan ya gani ya tuna cewa wannan an yi kaza abu na tarihin musulunci kaza kaza da sauransu. Abu na ƙarshe shine magana akan umra da za mu tafi. Malamai sun yi bayani, ita umra abu ne guda huɗu: niyya, abu na biyu dawafi, abu na uku sa'ayi, abu na huɗu aski. Shine kawai umra. Ɗaura niyya, ihrami a jiki. Abu na biyu dawafi, zagaye ɗakin Allah. Abu na uku sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Abu na huɗu aski. In ka riƙe wannan a matsayinka na alhaji, waɗannan abubuwa guda huɗu kurum su ne umra. Niyya, ɗaura ihram kenan, zuwa miƙati za a zo a bayani, sannan kuma me? Dawafi, zagaye ɗakin Allah, yaya ake dawafi za a zo a bayani. Sai kuma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ya ake yi, za a zo a bayani, sai kuma aski. Idan kai wannan ka gama umra, sai ka koma gida ka cire kayanka na ihrami kenan, sai ka sa kayanka na gida, sai ka ji ranar 8 ga wata sai ka yi aikin hajji, niyyar aikin hajji. Ina fatan insha Allahu idan malamai sun isa maka lafiya za a daɗa bin ku gida gida, shi kuma za a yi muku bayanin aikin hajji. Yawanci abin da ya saba a so a faɗaɗa bayanin aikin hajji a nan, wataƙila wani sai ya rikice, sai ya cakuɗa abin. Dan yanzu ba hajjin za a je a yi ba, yanzu umra ce kawai za a yi. Yanzu ga ziyara mun yi ko muna yi, ga umra za mu yi, shikenan an yi wannan, shikenan. Sauran bayanai kuma in an je Maka insha Allah. Ba sai ka tashi ka tsaya ba, ina gama kamar na riga ka zuwa, amma dai bari in tsaya. Allah ya saka da alheri, Allah ba da lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka. Jazakumullahu khair. Allah ya biya.
Yawa. Yawa.
Yawa, ƴan uwa alhazai, kamar yadda muka ji nasihu daga bakin malam, lallai Madinan nan ba abun wasa ba ne. Ba tsaya sosai da sosai, ko da yake dai kwanaki 4 ne ba su da yawa, amma wanda ya iya cin riba zai iya cin riban fiye da kwana 40 ma. Dan daga wasu duk sanda abinci yayi nan suke yi, wanda ake sabil nan suke bi. To da za ka yi dabara ka ce wata rana zan haƙura da karɓar abincin, abokin ɗaki ne ya karɓa min, ka tsaya a masallaci malam. Yanzu ɗin nan ba kowa, ka dinga ibadanka kawai. Wata rana kun ga wannan hanyar har zuwa Quba ka tafi a ƙafa, ka je ka a ƙafa, bayan ka je a motar ma ka je a ƙafa. Kaga ka ɗabbaka zuwa a ƙafa da kuma zuwa a mota duk gaba ɗaya. Hanya ce ƙasa da minti 30 zai kai ka har masallacin Quba a ƙafa. To kaga wannan wata falalan ce ita ma wanda zaka samu a garin Madina. Allah Ubangiji ya mana jagoranci. A yan uwa alhazai, a dai mana haƙuri, akwai sauran malami ɗaya kuma ina tabbatar muku cewa za ku samu fa'ida mai masu yawa a gurinsa, shine Malam Abdul Muttalib Ahmad Muhammad daga birnin Kano ko? Kano mu ta Dabo.
Daga Kano.
To Allah Ubangiji ya masa jagoranci.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko a haka a jawaban yau aka tsaya, ko shakka babu na san an ƙaru ƙwarai da gaske, musamman manyan malamanmu, shugaban majalisar limaman Juma'a na jihar Kano, Malam Nasir Adam, masallacin wanda yake limamin masallacin Ƙofar Mata, limamin masallacin Sheikh Ahmad Tijjani da yake Kano, da kuma ɗan uwa Wanda muka yi karatu tare da shi a Sudan, Malam Dr. Abdullahi Mudi Salga, da kuma shi ɗan uwan abokin da'awa Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya. Ko shakka babu bayanan da suka yi, ni kawai ɗan kadda a ce na tafi ban ce komai ba. Ina so in jawo hankalinmu akan abubuwa kamar haka. Abu na farko, kamar yadda ya fara taɓa aikin umara. Umara daga nan idan kuka tashi, in aka ɗauke ku, za a je wani waje wanda ake kira miƙati, wanda daga nan ne ake ɗaukar ihrami na umara, Zulhulaifa. Idan aka je nan, to shine za ku je da haraminku, in ma ka saya a nan ko ka saya a wajen. A je a yi wanka, a sa turare a jiki, ba tare an sa shi a jikin haramin ba. Mutum yana iya tsaftace kansa, ya sa turare a hamatarsa, a menene a jikinsa haka, sai kuma ya zo ya sa haraminsa. In ya fito sai ya raka'a biyu, wanda an so ya raka'a biyu, sannan kuma sai ya niyya. Niyya a nan ana bayyana ta, labbaikal umara. To a nan mutum zai yi labbaika umara in shine ya yi niyyar yin umara. Daga nan kuma a yi tafiya. To daga nan in ka fara tafiya za ka yi ta talbiya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Za ka yi ta kakka shagaltu da kallon waya ko da menene, ibada ka tafi. Dala ka yi haƙuri daga wannan lokacin da ka yi ihrami, ka riƙe kanka, ka fuskanci Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Wato dukka ni ina so mutum in ya zo irin wajen ibadan nan ya rinƙa bayi bayi da duniya na lokaci. Kwaramniyar duniyar nan ita muke ta yi shekara kusan 40, baka san abubuwan da kai ba, abubuwan da muka yi duk an rubuta, an taskance, duk ba mu sani ba. In Allah ya baka dama kan zo irin wannan wuri, ka tsarkake zuciyarka, ka nufi Allah 100%. Ka rabu da wani maganar waya, yin kaza, yin kaza, yin kaza a wannan time ɗin. Wannan lokacin ka nutsu kawai kai ta zikiri, labbaik Allahumma labbaik. Ka gaji ka huta, in ka ɗan huta ka ɗaki kai ta yi har lokacin da za a shiga Makka. Kuma ka zamanto cin wannan kana cikin ihrami. Akwai abubuwan da yawa daji malam yayi magana su da yawa, yanke farce, yanke wani gashi ko makamanta haka, ko shafa turare a lokacin, ko yin duk wannan, ko maganganun batsa, ko maganganun musu, ko faɗa, ko menene, duk wani abu da ka sani. Saboda wannan ihramin da ka ɗauka ka sa, kamar wani abu ne yake nuna ma zuwa lahira. Shi yasa manyan malamai, wani babban malami a cikin mazhabar Malikiya ya zo irin wannan wajen, ya yi sa ihrami, ya yi wanka, ya yi raka'a biyu, ya fito ya hau abin hawarsa, ya ce labbaik Allahumma labbaik. Kawai malamin nan ya faɗi ya suma. Aka zuba mishi ruwa, aka farfaɗo, ya farfaɗo, ya ƙara cewa labbaik Allahumma labbaik, ya ƙara suma. Aka ƙara zuba mar, sai a na uku ya iya tsayawa da kansa. Aka tambaye shi, malam, ya kake ɗin rikicewa ka fita hayyacinka in ka ce labbaik Allahumma labbaik? Ya ce wallahi ina tuno hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, ban san me mala'iku suka ce min ba. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce labbaik Allahumma labbaik, Allah zai turo mala'iku. Wanda na in mutum duk abinsa ya yi, guzurinsa da tafiyarsa, ba cuwa-cuwa, ba haramun, ba karma-karma, ba komai, mala'iku sai su ce labbaika Allah, labbaika wa sa'adaika. Domin guzurinka halal ne, kuɗinka halal ne, ka zo ka yi, an karɓa ma. Idan kuwa akwai karma-karma abin nan, sai su ce la labbaika wa la sa'adaika, ba a karɓa ma ba. To wannan abin da mala'iku za su ce mun ban sani ba me za su ce, shi yasa yake sumar da ni. Yanzu dai ni na ce labbaika la, amma ban san me suka ce ba. To irin wannan halarto hadisai da halarto kusancinka da Ubangiji da su kansu kayan da ka sa, irin su fararen nan wanda aka fi so, su ne za ka tafi lahira da su. Babu diras, babu gajeren wando, babu ‘yar ciki, babu hula, babu komai da komai. Haka aka zo aka ce ka shiga, sai kai sadda kai tinki a jikinka sannan ka sa su. To duk wannan suna nuna man hanyar tafiyar lahira ne.
Kuma a haka zaka tafi gaban Allah. To tunda a haka suke nuna ma a haka zaka tafi gaban Allah, to alal akalli sai ka halarto tafiyarka gaban Allah a wannan lokacin da ka sa wannan kayan. Wannan zai ƙara ma imani, zai ƙara ma tauhidi, zai ƙara ma kusanci da Allah. Ka riƙe kanka, kai ta neman yardar Allah da kusanci. Kuna ganin wannan zuciyar da kuke gani, alaƙanta mutum da zai alaƙanta da Ubangiji Maɗaukakin Sarki, nan ne fa tsoron Allah sai yake ɗaguwa. Amma duk lokacin da ka alaƙanta ta da duniya da sharholiya da menene, to gafalalle ne kai fa. Da yawa ba wata ibada da aka yi ta a cikin gafala Allah ya amsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har a cikin sallah yake cewa ana ba ku lada bima ya'qilun, da abin da kuke hankalta lokacin da kuke yi. Duk abin da kake yi ka ce Allahu Akbar ka tafi kasuwarka, to ka sani wannan mala'iku sun tsaya, saboda baka tare da Allah a lokacin, baka tare da sallah. In ka dawo, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani yana yin sallah tsakanin wani da wani a masallaci ɗaya, ladan su tsakanin ƙasa da sama. Saboda menene? Halarto Ubangiji. To lokacin da ka ɗauki wannan umarar, kai talbiya, kai taba, ka halarto Ubangiji. Har lokacin da zaka shiga Makka, ka hango Ka'aba, lokacin da zaka tsaya ka daina talbiya, ka yi addu'ar da muka saba ta shiga masallaci, ka zo ka yi ɗawafin da malam ya faɗa. Ɗawafin nan za ka ga alama inda ake farawa. Daga nan za ka fara ka zagayo, ka yi bakwai, ka tafi wajen maƙamin Ibrahim, ka yi raka'a guda biyu. An fi so, an so a raka'a farko ka karanta qul ya ayyuhal kafirun, a raka'a ta biyu ka karanta qul huwallahu, ko kuma duk abin da ka ga dama ka karanta. Daga nan kuma ka tafi Safa. To wajen wannan Safa ɗin ma yana da kyau ka karanta me ake cewa wajen addu'a ne, ba fi ake ba cikin minti. In ka hau ka kalli Ka'aba daga inda kake, in ka hau ka kalli Ka'aba, sannan ka yi addu'o'in ma'asurat da suka zo daga manzo sallallahu alaihi wa addu'a, ka yi addu'a bukatunka na duniya, bukatun iyayenka in suna raye ko sun mutu, ƴaƴanka ya za ka yi musu addu'a, ƙasarka, lamarinka na yau da gobe, sai ka gama addu'a ka kai sauri sannan ka tafi. Haka in ka je Marwa, ita ma ka tsaya ka kalli saitin Ka'aba, ka yi addu'o'inka. Babu gaggawa malam, ba gaggawa ka zo ba, Allah ne ya ni'imce ka. Wataƙila wannan hajjin ka ce ta ƙarshe ko umar ke kaza. Wato haka ake so mutum ya nemi kusanci da Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Barantana ka yi faɗa, barantana ka yi dambe, barantana ka yi yasasshen magana. Mu zamanto masu nutsuwa. Ƙasarmu Najeriya tana buƙatar mu rinƙa ba da wani wanda zan rufe da shi kenan. Ƙasarmu tana buƙatar mu ba da misali mai kyau. Duk 'yan ƙasar duniya za ku gansu a tsare, in shugaba ya ce su yi nan, su yi nan, in shugaba ya ce su yi nan, su yi nan. Wato duk ƙasar duniya Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake su da bin shugabanninsu a komai, amma ban da mu. Wani yana nan aka ce shiga mota sai ya ga dama kawai ya isa. Kuma wannan ƙauyanci ne malam. Ka je ka ga Turawa, kai dai ka san baka kai 'yan Turkiya da 'yan menene wayewa ba, sun fi ka sanin duniya, sun fi ka jin daɗin duniya, sun fi ka ilimin duniya. Ga su nan kana tare da su, amma sai a yo layi da su, 'yan Indonesia, 'yan ina ne, duk sun fi ka wayewa. Kai me ma kake? Kana cikin kwata, kana cikin ba wuta ba kaza, kana cikin tsanani, amma ka ji ka mutum ya zo yana tinƙaho, ba za a ce mai yayi yayi ba. Wayewa shine lokacin da aka ce i kaza ka yi, bar kaza ka bari. In aka ce ga doka ka hau, to mu yanda Allah ya jarrabe mu 'yan Najeriya, wai saɓawa doka ma wani birnanci ne daban. Ai ni bari ka gani, daga suka ce in yi nan nan na yi, sai ka kuma a rinka ganin wai wani ne shi kawai. Ki daho mai jahili, baka san duniya ba, baka san lahira ba. Ku zamanto masu bin doka, ku zamanto masu haƙuri da junanku, ku zamanto masu tsafta. Duk wanda a ɗakunan nan da kuke a gidaje, a ɗakunan ku, dan Allah kada wani ya zauna a ɗakinsa su rinka kai Allah ya haɗa mu da wani masifaffe. Kowa ku fita kuna son juna, saboda haƙuri da yi wa juna kyauta da fi in ka ga za ka wani ɗan uwanka ya taso ka tsille. Haka ake zama na ibada, zama ne na ƙauna, zama ne na son juna, zama ne na ƴan uwantakar musulunci. Haka a bus, haka je can, haka a zaman Makka, haka a Mina. Wato ka riƙe kanka. Abinda na fi so ka damu, ka damu da aikin kanka, kar ka damu da aikin wani. Kai dai ya ka fita ga wajen Allah, gara a je gaban Allah kai aka cutar, ba kai ka cutar ba.
Wannan shine mafita. Idan muka yi haka, sai mu yi karɓaɓɓen hajin da muke so mu yi. Ita ce mu koma gida kamar yadda mahaifiyarmu ta haife mu. Zunuban duk a ture shi. Wannan shine babban goal da kake so. Malam, yanzu ni da balaga ta wajen shekara 36. Yanzu in yi aikin da zunuban shekara 36 za a ruguza su a bar min ladan da na aikata. Ai kuwa ba ƙaramin ba zan ƙara shekara 50 nan gaba ba, ba na so ma in ƙara. To ladan da take nan, take cikin nan. To ai hayaniyar malam, hayaniyar duniyar ne, ban san ta yaya mutum zai mutu ba. Ni dai in shahada ce aka rubuta mun, in dai shahada ce, to ni ba na so ma in koma Najeriya, in dai shahada ce. Dan ban ga amfanin duniyan nan ba, gara ka koma ka shiga aljanna in dai shahada ce. Wato ka kusantar da kanka da Allah subhanahu wata'ala. Yanda aka ce ka koma gidanka, tunda ranar tashin alkiyama ya ake, ba wai sharaɗi ne ba wanda bai da zunubi zai shiga aljanna. In haka ne duk ba za mu shiga ba. Amma me ya shiga aljanna? Wanda ladansa suka fi zunubinsa yawa. To sai kai aikin da aka rushe su malam, gashi nan babanmu wataƙila shekara 60 ko 60 da wani abu, aka ce an rushe wannan zunubin shekara 60 ga baki ɗaya, sai zikirin da ya yi, sai sallar da ya yi, sai kyauta ya ɗora a nan zuwa ƙarshen rayuwa. Ai za ka mu kyakkyawan fata ya haye. To haka ake so ka rinka tunani, menene natijar da za ka fita da ita. In babu wannan a ƙwaƙwalwarka, yanzu ka sa menene natijar da zan fita da ita in na gama aikin haji. Kuma bayan na samu wannan natijar da aka ce ranar da mahaifiyata ta haife ni haka zan koma, mahaifiyarmu ta haife mu ba mu da baƙin ciki, ba wani jariri mai baƙin ciki, ba wani jariri mai hassada, ba wani jariri mai hikidu, ba wani jariri azzalimi, ba wani jariri mai mugunta, baya kai duka ko naushi, haka aka haife shi sai yanda aka yi da shi. To kai ma haka ake so ka koma, ka canza rayuwarka, faifan rayuwarka, ka zama mutum mai haƙuri, mai son addini, mai kula da ilimi. To in kai wannan, hajinka ta karɓu. Domin abin da aka ce, malamai suka ce alamar ibadan mutum ta karɓu shine bayan ibadan ya ya zama, shine alama ta karɓu tun daga duniya. In ka canza, to ka san abin da kai ya karɓu. In ka ga ka koma rayuwarka ta kwamacala, cin haram, algush, zagin mutane, to ka sake dawowa da gudu, kana da matsala. Ya kamata mu canza. Allah ya canza zukatanmu, Allah ya amshi ibadunmu, Allah ya kai mu lafiya, ya dawo ya maida mu gida lafiya. Allah duk ladan da ya tanada da falalar da ya tanada a wannan gari da Makka, Allah ka haɗa mu da shi. Allah duk wanda suka zo haji, Allah ka amsa mana gabaki ɗayanmu, waɗanda suke gida kuma shekara mai zuwa Allah ya kawo su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zuciya. Kuma malaman namu da yake ƙwararru ne, duk wanda ya fara sai ka ji kaman kar ya tsaya. To banda dai lokaci ba sai mu ce a kwana ana yi. To amma dai saboda komai aka tsara shi, ya kamata a tafi akan tsarin. Tunda kun ga yanzu malam ya karantar da mu kan maganan tsarin, to mu ma a wajen wa'azin shi ma maganan tsarin za mu bi insha Allah. Kuma kowanne an ware masa minti 15 biyar kuma bai wuce ba, alhamdulillah. A ƴan uwa alhazai, a daga cikin nasihun da suka kama hankali na akwai nasihun da malam ya gabatar. Lallai mai ƙoƙarin aiki da shi. Mai ƙoƙarin aiki da shi. Wato ni kullum ina jin hadisin annabi da malamai suke jawowa, ka yawma waladatu ko ka yawmi waladatu ummuhu. Yawanci ana cewa to zunubansa an gafarta masa. Ashe wato ta ko ta wani ɓangare ne. Wato da ka zamo yanda ka san, wato kai ƙoƙarin kai aikin haji ka zama kamar dan yaro wanda baya hikidu, ba keta, ba jin haushin wani, ka zama cewa mutumin kirki. Malamai suka ce alama an karɓi aikin hajji kenan. Allah ya amsa mana. To tunda dai mun ji bayanai dalla dalla, to watakila akwai masu tambayoyi. Na ji na ga malam tun da na daga hannu. To yanzu kuma kasantuwan kabbir kabbir, za mu ba da babban cikin mu, kakanmu a shekaru kuma kakanmu a ilimi, a Sheikh Muhammad Nasir Adam ya amsa mana tambayoyi. Allah ya masa jagoranci. Tambaya ta farko malam, bismillah. Eh, bari zan ba.
Malami, ɗan lokaci nake so a ɗan ƙarewa mutane akan maganar ranar fita daga nan zuwa miƙati, zuwa Zulhulaifa. Wani lokaci ana ɗan samun contradiction tsakanin alhazai. Wanda ya sa haramin shi daga nan gurin ya wanka ya komai, Sai wanda yake tunanin sai ya je Zulhulaifa zai sa, sai ya rinƙa ganin yayi ba daidai ba. To shine nake so a ɗan fara da bayanai da Allah yanda alhazai za su gane, shin haka ne ya halatta mutum tun daga gida idan yayi wankan shi a nan ya sa harami, alabashi in ma da dama ya alwalar shi daga nan, idan aka je Zulhulaifa ya shiga masallaci bayan ya yi sallah raka'a biyu sannan ya faɗi niyyarsa, ya halatta a haka ko kuma a duk a haƙura sai an je can?
Tambayar da ta fito
Saboda zuwa Zulhulaifa idan aka je za a ga ba mu kaɗai ba ne ba, mutane da yawa, ban ɗakin da layi da komai, ga motoci suna jira. So wannan sai ba ka ga cewa ana ta abin nan ɗin mutane. Shine da Allah nake so malam ya ƙara yi wa mutane bayani don su san menene abin yi. Salamu alaikum.
Jazakallahu khair. Malam, tambayan dai a takeice shine akan mutum ya kimtsa tsaf a nan, akan ya je can Zulhulaifa ya kimtsa tsaf, wanne ne fi dacewa yawa?
To, bismillahir rahmanir rahim. Ni abin da nake so in faɗa shine, saboda Allah ya sani bara na zo, Malam Abdullah taron ka zo da shi Sheikh Malam Abdullah, gaskiya ba mu samu tsare-tsare masu ban sha'awa irin na bana ba. Malam Abdullah haka ne? Malam Abdullah haka ne? Saboda haka nan nake so kafin ansa wannan fatawa in yaba wa Farfesa Malam Abdullahi Pakistan, shugaban hukumar alhazai na ƙasa. Ni zan faɗi ra'ayina ko fahimta ta. Idan aka yi abin da ya dace sai Laraba su ce uqiyal qausu bariha wa uskina dawu baniha.
Allahu akbar.
Idan aka yi abin da ya dace sai a ce wanda ya iya fiƙar kibiya to an ba shi gyaranta.
Sai gyara da kyau.
Magini an zaunar da shi gida.
Ya san sirrinsa.
Magana ta sosai, mu wannan muna murna matuƙa da gaske, kuma muna roƙa wa Profesa Allah ya masa jagora ya ƙara saita wannan aikin daidai da yadda shari'a musulunci take so. Babu abin da za ka yi wa alhaji na gwaninta irin ka rinƙa yawan haɗa shi da malamai, ka ba shi dama ya yi wa alhazai bayani. In kai wa alhaji wannan, to ka yi masa gata duniya da lahira. To kuma ga dukkan alama bana an samu canji fiye da bara. Abin da nake fata a isarwa Profesa shine akwai gurare da suke buƙatar malamai. In aka je Mina, a yi ƙoƙari a raba malamai su je su samu alhaji, a haɗa hukumar alhazai ta jiha da NICON a tuttura. Wannan ina ganin ba ƙaramar taimakawa zai wa alhazai ba. Abu na ɗaya kenan. Malam Abdullahi, ina ba da shawara ta biyu. Malam Abdullahi, Malam Abdulmuttalib ya tashi. Ina ba da shawara ta biyu. Akwai shekarun baya can na taɓa bayar da ita, amma ba ta yi tasiri ba, to ba zan gaji da bayarwa ba. Jama'a, aikin hajji ibada ce kamar sauran ibadu da Allah ya ɗora mana, ba yadda za su karɓu in babu ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa khudhu anni manasikakum, ku ga yadda nake yi ko kuma yadda na tabbatar da haka Allah zai karɓa ni, ko yadda nake yi ko yadda na tabbatar da ku. Saboda haka alhaji yana da matsananciyar buƙatar malamai kusa da shi. Ina ba da shawara, Malam Abdul Muttalib, a gaya mai girma profesa, bayan addu'a da muke masa Allah ya masa jagora, to akwai alhazai na international. Na taɓa zuwa a cikinsu, wallahi kowa da bakin karatun bakinsa yake sallah. Ma'ana wanda bai san komai ba haka zai ta ɗirkaniyarsa, kuma kowa ji yake shi wane ne mai kuɗi ne, shi ya biya wa kansa. Da na zauna cikinsu na tausaya musu. Na roƙi shi shugaban hukumar alhazai na lokacin cewa ba wani wanda zai zo ƙasar nan face yana ƙarƙashin shugabancin shugaban hukumar alhazai na ƙasa. Saboda haka su ma suna ƙarƙashin NICON. NICON ta dube su da ido na tausayawa da taimakawa, a haɗa su da malamai, a rinka tura musu malamai su rinka yi musu wa'azi. Ni na ga abin da na gani, kuma duk wanda aka tura zai ga abin da zai gani. Abin da suka ga dama kawai suke yi. Alhazai, alhamdulillahi, tsarin bita da aka ɗauko ya rage abubuwa, ya gyara abubuwa, amma har yanzu akwai buƙatar a ci gaba da haɗa alhazai da malamai a Mina da Arfa da Makka, a barbaza mu. Abin da muka zo yi kenan. To, a nan zan tsaya. Eh, zan tsaya ai akan wannan. Ai kaga wannan nasiha shawara ce da kuma nuna farin cikin mu da wannan ɗan uwa namu da aka ba shi shugabancin wannan hukuma. Sai mai tambaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa bashi zaɓi kan abubuwa guda biyu ba face ya zaɓi wanda ya fi sauƙi. Ɗazun nan Malam Abdullahi Salve yake bayani cewa za ka iya, in ka ga dama a nan, ka yi wanka a ban ɗakin ku na ibada, domin shi wanka na ibada niyya kawai ke raba su. Saboda haka idan kai wankan nan a nan, ba so nake in ci yadda za a sa harami ba, amma dai kai ka san masauki na nan, ban ɗakin ka na nan ya fi wancan ban ɗakin me ya fi shi yalwa, kuma ya fi shi sauƙi, kuma ya fi shi kwanciyar hankali. Saboda haka idan kai wankanka a nan, ka sa haraminka a nan, ka shiga mota a nan, babu abin da ya rage sai ka je ka lura da motar da kuka shigo da kuma gaba kuka yi ko baya, an yi dama ko hagu, saboda wajen dawowa ko da za ka ɓata. Domin wallahi kamar yadda Malam Abdullahi Gadon Ƙaya ya taɓa faɗa, mun taɓa zuwa nan Bi'ru Ali, wallahi ɓata ne. In banda da ina ɗan daddagara larabci, wallahi da an tafi an banni kenan. Daddagara larabci da nake wallahi shine ma'aikatan aka tayar da hankali har sai da aka zo da ni. To saboda haka yana da kyau idan aka ce ka kintsa zuwa za ka yi kawai kai nafila, in kuma ya dace da farilla ka yi farilla, bayan farilla ka yi niyya sai ka dawo. Ina ma dai za a ɗauki shawarar Malam Abdul Muɗallabi cewa mu alhazan Najeriya mu yadda da shugabanci, mu yadda da tsari, cewa duk motar da za ta zo, to wane kai ne gaba, wane kai ne baya, wane kai ne tsakiya, kan wanda ya fita daban. Na gaba yana gaba ana bin sa, na tsakiya yana kula, na baya yana shine ƙarshe. Saboda haka idan aka je aka yi sallah, dama kowa ya shirya. Idan alwala ce za ka yi, ba ta kai kamar wanka ba, kuma akwai wajen alwala daban. Saboda haka a takaicen takaicewa, in son samu ne ka kintsa daga nan tsaf ka shiga mota zuwa Bi'iru Ali ko Zulhulaifa ya fi kyau. Amma in ka ce can za ka yi, to shi kenan, amma dai wannan ya fi sauƙi, kuma duk wanda kai ya yi, amma wannan ya fi. Allah Ubangiji ya mana jagora. Amma akwai wani mutum da shi ne so ma tambaya.
Ina wanda kai ne ko?
Yawwa.
Bismillah.
To, a'a.
Yawa tambayar da yake akan sauran ma masu sauraro shine wato kawai da abin da ya shafi Kazanta, al'ada kenan ko kamar gashi ko farce da makamantansu, shin a ina mutum ya kamata ya kawar?
Kazanta.
To, shi sha'anin aikin haji wani aiki ne da ya dace da kowa da kowa, har ma idan akwai kowar wake. Eh, maganar tsafta, aikin haji yana ɗauke da Hikimomi da basira da yawa wanda ake son wanda ya zo aikin haji ya fahimta. Shi yasa aka ce aikin haji sau ɗaya in kai ya isa, ya ƙunshi komai. Ana so ne alhaji tunda zai shiga jama'a. Musulunci ba zai taɓa sa ka aiki ka samu wulaƙanci akan aikin ba, sai ya so ma kare mutuncinka saboda inda za ka shiga. Ba ka ganin ranar Juma'a cewa aka yi kai wanka, ka sa sababbin kaya masu kyau, ka shafa turare, saboda me? Saboda za ka je ka shiga cikin jama'a. Idan ka je da tagwa, ka dawo daga makanikanci ko ka dawo daga gona, kana ƙari, kana bashi, rigarka duk dauɗa, sai ga mutane suna kauce ma. To saboda haka tunda za ka shiga cikin ɗimbin jama'a, ka yi ƙoƙari ka datsa farcenka, saboda ko da gani aka yi, wani ba zai faɗa ba sai da Allah wani ƙazami diya bar fare ta ne zaƙo zaƙo kamar wata akuya. Hamutaka ka aski, ka cire, in kuma aski ya za kai so ake dai a kau da ita. Saboda me? Matattarar ƙazanta ce. Kada kana zaune na kusa da kai ya rinka jin ba daɗi. Haka nan duk inda wani gashi yake wanda zai zama matattarar ƙazanta, ka gusar da shi in ka samu, in an samu. Amma ba za a ce in baka gusar da shi ba, ba ka da aiki ko ka yi abin da bai kamata ba. A'a, kai hakan, ana so kai hakan saboda me? Saboda maslahar ibada ka, saboda maslahar kanka. Saboda haka wannan idan a nan an yi shikenan, falillahi alhamdu. Ma'ana bayan kwana 3 da aka zo an sake yi, babu laifi. Idan ba a sake yi ba, Allah ya kai mu can aje a yi umra, in za a yi na ran 8 ga wata shikenan a sake.
Allah saka. An gara mata ba mai tambaya? An gara mata kuna tambaya? Ina da zo.
Eh, mata.
Eh, kuna da tambaya mata kan farko a baya. Wanne?
Me za a maimaita? Me?
Wace addu'a? Addu'ar ɗaukar niyya.
To, a iyayenmu mata a saurara, ita niyya wata aba ce wacce ake yin ta da zuci, mahallin niyya zuciya, amma idan an lafazta ta ba illa ba ne. Ɗazun da Malam Abdulmuɗallabi yake cewa a wajen niyyar umra da za ka yi, ka iya lafaztawa, ka ce Allah na yi niyyar umra, banda wannan. Na biyu, idan harka ta shafi ba Alƙur'ani za a karanta ba, to za ka iya, ko kuma wasu lafulfuzza waɗanda shari'a ta ware ta ce sai da su za a yi mu'amala, kamar misalin Allahu Akbar ta sallah, takbiratul ihram, babu canji, da sauran lafulfuzza waɗanda aka ce sai su. Amma niyya za ka iya cewa Allah na yi niyyar yin umra, Allah ka karɓa man, Allah ka yassara man ita in yi ta cikin sauƙi, yadda Bahaushe yake cewa Allah ya ba da haji mai sanyi. In kai wannan shikenan, Allah na yi niyyar yin umra. Amma a nan gurin saboda kun sha bita, a nan gurin ne za ka yi niyya ta ne ta tamattu'i, dan duk kun riga kun san tamattu'i, kamar yadda malami ya ce malamai ne kuma. To ai mal ilmu illa al ilmu bi ta'allumi, kuma mal ilmu illa al amalu bihi. Karatu koyansa shine karatu. Eh, shi duk malamin da za a gani in ba dan ya koya ba da ba zai iya. To kuma kun koya kun zama malamai. Saboda haka a nan ne zaka ce na yi niyyar yin umra, Allah ka karɓa man, Allah ka yassara man ita, ma'ana ka sauƙaƙa man in yi ta cikin sauƙi da sanyi. Allah, idan kuma a nan gurin zaka haɗa, ba umra za ka yi ba, ifradi za ka yi. A mai tambaya da Allah, menene ifradi? Menene ifradi, baiwar Allah? Niyyar yin aikin haji kawai ko? To yawwa, to shine ifradi. To a nan zaki niyyar ifradi. Nayi niyyar ifradi, ma'ana na yi niyyar yin aikin haji kadai. Sai ki tafi a haka, sai ka tafi a haka. To a nan bambancin zai zo.
Ko kuma a'a, Allah na yi niyyar yin umra da haji gaba ɗaya, duk a nan za ka yi niyyar. Abinda zai bambanta su kun riga kun sani, saboda kada mu zaunar da malamanmu da yawa, nake ganin a baiwa wani mai tambayar na gaba, da fatan cewa na ansa wannan tambayar.
To, akram kan Allah ya saka da alkhairi. Dan ƙara mai tambaya ɗaya, a yi haƙuri saboda dare ya ja. Daga har mutum shikenan. Da kai da kai ku biyu kawai ya isa.
To.
Amma da bismillah.
Ni tambaya ta malam, majority mu dai duk baki ne, kaman abin da za a gyara ko farcen ko gashin hammatan, ina ne na za a same shi a cikin sauƙi?
Ina ne za a samu?
Kaman kayan Tunda munan majority duk baki ne.
Kayayyakin? Eh, mai tambaya yana tambaya cewa waɗannan ababe da ake gyaran hamuta da kuma datsa faretani har ma da gyaran fuska idan za a yi, wai a ina ne aka fi samun kayayyakin? To wannan zan ce babu inda ba a samun su. Amma a nan kana cikin hayyacinka za ka tafi masallaci ko ka dawo ka gani ka yi guzurin abinka, a maganar ɗazun dai ita aka dawo. Amma a can kana nema kuma ana jiran ka, in ka ɓata ka ba da wahala, ka wahala, ka wahala, ka wahalas. Saboda haka maganar dai da aka faɗa a nan ya fi sauƙi. Ka neme su a nan, ka gyara hamatarka da maraka da duk wani gyaran da kake ganin za ka yi na gashi, ka gyara da ƙazanta. To duk a nan ya fi sauƙi.
Duk kantin da aka rubuta baƙala. Duk kantin da aka rubuta baƙala.
To za ka samu wa'annan ababen.
Akwai su, akwai nan.
Yawwa, a can akwai, amma a nan ya fi sauƙi.
Ƙasa ma akwai.
Yawwa, to wannan shine, Allah ya mana jagora.
Yawwa, Allah ya saka. Eh, bari ɗan ƙara masa ɗan abu.
To.
Ƴan uwa alhazai a saurara da Allah. Shi maganan kau da abu da shafi gashi ko farce, ba wai fa ana nufin cewa dole sai ka kau da shi ba ne. Wato wani abu ne kana buƙatan ka kawar, to ka yi sauri ka kawar tun kafin ka shiga cikin ibadan da ba za ka iya kawarwa ba. An fahimta?
Yawwa,
Kar wani ya ɗauka cewa to kowa da kowa sai ya je ya nemo abun yanke farce ba, a'a, ba haka ba ne. Da fatan mun gane wannan ko? To Allah ya samu dace. Na ƙarshe malam ka zama malam kamar na ka kana so ka dan cewa.
Na'am.
A shawarar da suka bayar, an saka lokaci ne a tashi saboda haƙƙin su malamai da kuma alhazai. Daka duk wanda yake da tambaya tasa ta karan kansa, ba sai an yi a cikin jama'a ba.
Yawwa.
Mu za mu iya zama ku yi layi, duk wanda yake da fatawa sai zo ya faɗa, sai a bashi amsa sai ya tafi, sai ya faɗa a bashi amsa ya tafi.
Sauran jama'a kuma a sallame.
Sauran jama'a kuma kaga sai a sallame su.
To na ƙarshe kawai.
Na'am.
Na ƙarshe.
Amsik.
Ka tsaya nan ka faɗa ni.
Na'am.
Guda biyu ba ne.
Karatun me?
Kuliya.
Kuliya.
To yayi kyau. Yayi kyau.
Yawa, tambayar da yake shine wani wato an je sallah da ake yi wajen wato an gama dawafi, ai ana yin sallah ko aka farko a karanta Fatiha da kuliya yawan kafin ko aka ta ko Fatiha da kul huwallahu ahad. To ya ce wani ai ba zai iya karanta kuliya ba. Yayi gaskiya ko kuwa to za ku ji amsa. Yawa.
To malam, wallahi Allah ya saka ma da alkhairi. Ni abin da nake so, idan an je wajen likita a gaya masa ciwo ko a nuna masa ciwo.
Yawwa.
In aka zo wajen malami a bayyana abin da ake ba a fahimta ba, duk ƙanƙantarsa, duk girmansa. Wannan shine daidai. Ni ka birge ni wallahi. To abin da ai fa na fahimta, shi ba ma wannan nafilar da aka so a yi ta ba. Karatun sallah ma Allah cewa faqra'u ma tayassara min alquran ko ma tayassara minhu, ku karanta abin da ya sauƙaƙa. Fatiha ce ta zama lalle ilalla. To in ka karanta ta ka ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa wannan ma ta yi nisa, kai duk abin da ka karanta yayi. Saboda haka dan uwa a nan gurin idan kulya ta yi tsauri, karanta qul huwallahu. In ita ma ta yi tsauri, qul a'udhu birabbil da qul a'udhu birabbin nas, ko kuma abin da aka iya, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Duk abin da ka iya. Yawwa, in kuma ya dace bayan farilla shikenan da fadika. Kaga ba kai zaka ja sallar ba. Allah ya mana jagora.
To alhamdulillah, yanzu Don kuma ba da Malam Abdullah Salga ya mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم.